A dare na huɗu, Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ya mai martaba, na samu labari cewa dattijo mai alfadara ya ci gaba da labarta wa Ifritu hikayarsa." Ya ce da shi, "Ya Ifritu, bayan na isa ga shagon mahauci, a nan na soma tsintar ƙasusuwa a ƙasa ina lasa. Da mahaucin ya ganni ya tausaya min, ya ɗauke ni ya kai ni gidansa, ya shiga da ni cikin gidan. Yayin da ‘yarsa ta ganni a cikin gidan, take sai ta rufe fuskarta, ta ce da mahaifin nata mahauci, "Yau kuma da namiji bare za ka shigo mana? Yau kuma da namiji bare za ka shigo mana har cikin gida?" Mahaifin nata ya ce da ita, "A ina kika ga namiji a nan?" Ta ce masa, "Wannan karen da ka shigo da shi ɗan adam ne. Matarsa ce ta yi masa asiri. Idan ka amince, zan iya warware asirin." Mahaucin ya yi mamaki matuƙa, ya ce da ‘yar tashi, "Don Allah ‘yata, ki warware masa asirin, ki ceci rayuwarsa." Nan take ta ɗauko ƙwarya da ruwa ciki, ta yi wasu kalamai ta tofa ciki, ta yi wasu kalamai ta tofa cikin ƙwaryar. Sannan ta yayyafa mini ta ce da ni, ta yayyafa mini ta ce, "Ka sauya daga wannan halittar, ka koma halittarka ta asali." Take sai halittata ta sauya, na koma halittata ta asali ta ‘yan adam. Na yi farin ciki matuƙa sosai, na yi godiya ga Allahu, na yi godiya ga Allah. Haka zalika ita ma ‘yar mahaucin, na yi godiya gare ta ita da mahaifinta. Sannan na ce da ita, "Don Allah ‘yan mata, ina so ki sihirce matata tamkar yadda ta sihirce ni." Sai ta bani kaɗan daga cikin ruwan da ke cikin ƙwaryar, ta ce da ni, "Idan ka isa gida ka tarar da matar taka na bacci, ka yayyafa mata wannan ruwa, ka yayyafa mata wannan ruwan, za ta sauya halittar da za ta sauya zuwa halittar za ta sauya, za ta koma zuwa halittar da kake so ta zama." Daga nan sai na nufi gida, na je na tarar da matar tawa tana bacci. Na matso kusa da ita, na yayyafa mata ruwan, na ce, "Ki canza daga wannan halittar ta ‘yan adam, ki koma alfadara." Nan take halittar ta ta sauya. Nan take halittar ta sauya daga ɗan adam zuwa alfadara. Ita kake gani a gabana da idanunka, ya kai shugaban sarakunan aljanu. Da Ifritun ya ji wannan labarin, da Ifritun ya ji wannan labarin dattijo mai alfadara, sai ya waiwayo ya dubi alfadaran, ya ce da ita, "Shin zancen da wannan dattijon ya faɗa game da ke gaskiya ne?" Alfadarar ta girgiza kanta cewa, "Eh, haka zancen yake." Shi ma Ifritu ya girgiza kai saboda kayatuwa da ya yi da labarin. Sannan ya ce da dattijon, "Kai ma je ka, na yafe maka ragowar laifin wannan mutumin." Sai ya saki wuyar attajirin, ya yi tafiyarsa. Attajirin ya yi maza ya gabato cikin sauri, ya rungumi waɗannan dattijai guda uku. Ya rungumi waɗannan dattijai guda uku ɗaya bayan ɗaya, ya yi godiya gare su. Su ma suka taya shi murnar kuɓuta daga halaka. Sannan sai kowannensu ya kama gabansa, ya nufi inda zai nufa. Shahrazad ta ce da sarkin, "Ai waɗannan hikayoyi ba su kai hikayar ɗan dako da ‘yan mata uku kayatarwa ba." Sarkin ya ce da ita, "Ita kuwa hikayar ɗan dako da ‘yan mata uku, yaya take?" Sai ta ce, "Ya mai martaba, shi dai ɗan dako wani mutum ne da ke rayuwa a birnin Bagdada, kuma ya kasance goro ne, ba shi da wata sana'a face dako. Ba shi da wata sana'a in ba dako ba. Ana nan, ran nan ɗan dakon nan na zaune a kasuwa, yana mai jingine da kwandonsa cikin jiran kasuwa. Kwatsam sai ga wata mata tana mai lulluɓe da mayafi ta tsaya a gaba. Kwatsam sai ga wata mata tana mai lulluɓe da mayafi ta tsaya a gabansa, ta tsaya a kansa. Sai ta yaye nikabin da ke a fuskarta, ta furta lafazi mai daɗi ga ɗan dakon, ta ce da shi, 'Ɗauko kwandonka ka biyo ni.' Ɗan dako bai gaskata abin da kunnuwansa suka jiye masa ba. Cikin hanzari ya ɗau kwandon ya bi ta a baya. Suka riƙa tafiya, suka riƙa tafiya, har sai da ta isa dab da ƙofar wani gida, sai ta kwankwasa. Wani banasare ya fito, ta bashi dinari 1, ta karɓi zaitun ta sanya cikin kwandon ɗan dako, ta ce da shi, 'Ɗauki ka biyo ni.' Ɗan dako ya ce, 'Wallahi wannan rana ta yau tana da albarka.' Sannan ya ɗau kwando ya bi ta a baya, suka ci gaba da tafiya. Sai ta tsaya a shagon mai siyar da kayan itatuwa, ta karɓi irin su tuffa da tuffa, safarjali, kwakwa, yasmin, nainufur, gurji, lemun tsami, atturji, dabino da jajayen furanni, duk ta sa a cikin kwandon ɗan dako, ta ce da shi, 'Ɗauki mu je.' Ɗan dako ya ɗauka ya ci gaba da binta. Ɗan dako ya ɗauka ya ci gaba da binta. Sannan ta tsaya a shagon mahauci, ta ce da shi, 'Yanka min kilo 5. Yanka min kilo 5."
Sai yanka mata, ta karɓa ta sanya cikin ganyen ayaba, ta sa a cikin kwandon ɗan dako, ta ce, "Ɗauki mu je." Ɗan dako ya ɗauka yana binta, suna tafiya har ta isa shagon mai alewa. A nan ta tsaya ta karɓi faranti ta cika shi da duk wani nau'i na alewa. Sai ɗan dakon ya ce da ita, "Ranke daɗe, da kin sanar da ni kayayyaki masu yawa zaki saya. Ai da sai na taho da alfadari ko?" Ta yi murmushi, sannan ta tsaya a shagon mai turare ta karɓi kwalabe guda 10 daga nau'i daban-daban na turare. Sannan ta ƙara gaba ta karɓi sukari, amari da sauransu. Duk ta saka a cikin kwandon ɗan dako, ta ce da shi, "Ɗauki kwandonka ka biyo ni mu je." Ya ɗau kwando ya bi ta a baya, suka riƙa tafiya har suka isa wani ƙayataccen gida. Suka isa wani ƙayataccen gida da a gabansa akwai farfajiya mai faɗi. Katangarsa na da tsawo sosai, kofansa mai ɓari biyu ne, mai launin gol. Sai yarinyar ta tsaya dab da ƙofa, ta kwankwasa a hankali. Sai ga ɓari biyu na ƙofar sun buɗu. Ɗan dako ya zura idanunsa domin ganin wanda ya buɗe ƙofar. Sai ya gano wata 'yar budurwa kyakkyawa. Hankalinsa da tunaninsa suka karkata zuwa gunta. Har sai da kwandon da ke kansa ya kusa faɗowa. Sai ya ce, "Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin rana mai albarka irin ta yau ba." Sai budurwar da ta buɗe ƙofa ta ce da dillaliya wacce ta yau sayayya, "Marhaba da zuwa." Lokacin tana daga ciki. Dillaliya da ɗan dako suka ci gaba da tafiya suna shiga ciki har suka isa ga wani ƙayataccen ɗaki mai faɗi. Labula sun zagaye shi ta ko'ina. A cikin wannan ɗaki akwai gado mai rumfa mai launin gwal. Daga cikin gadon kuwa wata kyakkyawar budurwa ce ke kwance. Sai wannan budurwa da ke kan gado ta taso, ta tako a hankali zuwa tsakar ɗaki inda ‘yar uwar tata wacce ta buɗe ƙofa ke tsaye. Sai ta ce da su su biyun, "Ya na gan ku tsaye, me yasa ba za ku sauke wa ɗan dakon nan kayan da ke kansa ba?" Sai yarinya dillaliya wacce ta yau sayayya ta taho ta gaban ɗan dako, wacce ta buɗe ƙofa ta zo ta baya, wacce ta taso daga kan gado ta taimaka musu suka sauke kayan daga kan ɗan dako, suka juye su, suka mika masa kwandonsa, suka bashi dinari 2, suka ce da shi, "Ungo karɓi ka fice daga nan, ungo karɓi ka fice daga nan." Ɗan dako ya karɓi hakkinsa na dako. Ya tsaya ya dubi ‘yan matan uku da irin kyawun da suke da shi, amma babu namiji a tare da su. Sannan ya dubi irin abin da ke tare da su na kayan ciye-ciye da shaye-shaye da sauransu. Abin ya bashi mamaki sosai. Ya tsaya a wurin ya ki tafiya. Ɗaya daga cikin 'yan matan uku ta ce da shi, "Ya kai ɗan dako, me ya hana ka tafiya? Ko ka raina kuɗin da aka baka ne?" Sai ta waiwayo ga 'yar uwarta ta ce da ita, "Ki ƙara masa dinari 1." Ɗan dakon ya ce da ita, "Ranki daɗe, ba na raina kuɗin da kuka bani ba ne. Haƙƙina na dako dinari 1 ne. Ku kun bani har dinari 2. Kawai dai zuciyata ce ta shagala da lamarinku. Ya aka yi kuke rayuwa ku kaɗai, babu maza a tare da ku? Ba ku da wanda zai ɗebe muku kewa. Kun san cewa gini baya tabbata sai akan ginshiƙi guda huɗu. Ku kuwa ba ku da na huɗunku. Rabo da kamala ba sa cika ga ƴa mace sai da samuwar ɗa namiji. Ku kuwa uku ne, kuna buƙatar na huɗunku da zai kasance namiji, haziki mai hankali da tunani, mai ɓoye sirri." Da suka ji zancensa sai suka ce da shi, "Mu ‘ya'ya mata ne, muna fargabar bayyana sirrinmu ga wanda baya ɓoye sirri." Da ɗan dakon ya ji haka daga gare su, sai ya ce, "Ina mai tabbatar muku cewa ni mutum ne mai cikakken hankali da amana. Bana bayyana sirrin wasu. Na karanci littattafai da dama na tarihi. Ina bayyana abu mai kyau, sannan ina ɓoye mara kyau." Da ‘yan matan suka ji zancensa suka ce da shi, "Amma ka san cewa mun biya kuɗaɗe masu yawa kafin muka samu wannan gida da muke zaune ciki. Shin akwai kuɗi a tare da kai da zaka ba mu mu rage ɗawainiya? Shin akwai kuɗi a tare da kai da zaka ba mu don mu rage ɗawainiya? Dan ba za mu ƙyale ka ka zauna tare da mu ba har sai ka biya wasu kuɗaɗe don mu rage ɗawainiya. Saboda mun san kana son zama tare da mu ne, saboda mun san kana son zama tare da mu ne don ka ci abinci kyauta, ka kalli fuskokinmu." Sai shugabar su wacce ke kwance kan gado ta ƙara da cewa, "Ka san babu soyayya sai in akwai kuɗi.
Ita ma ‘'yar uwarta mai buɗe ƙofa ta ƙara da cewa, "Idan baka da kuɗi, yi maza ka fice daga nan." Dillaliya wacce ta yau sayayya ta ce, "Ya ‘'yar uwata, mu ƙyale shi ya zauna tare da mu, don wallahi tun da ya taho nan bai yi rashin ladabi ba, bai yi rashin ladabi a tare da mu ba. Da wani sane ba zai yi juriya haka ba. Ni zan ɗau alhakin duk wata ɗawainiyarsa, duk wata ɗawainiya tasa." Ɗan dakon ya yi farin ciki yayin da ya ji zancen dillaliya, sai ya ce da ita, "Ranki ya daɗe, wallahi ke ce ta farko da kika buɗe min ƙofar ciniki a kasuwa. Waɗannan dinarai guda biyu da kika bani, waɗannan dinarai guda biyu su kaɗai gare ni." A nan sai suka ce da shi, "To ka zauna, muna marhaba da kai." A nan asubahi ya riski Shahrazad ta katse hikaya ga sarki Shaharyar.